Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan gidan na Habib 24 TV, wanda kuke kasancewa da ni ɗan uwanku Habib Abdullah. A yau darasin namu za mu zo mu faɗa muku ne hanyoyin da yake bi ya zo mata a matsayin mijin dare. Wani aljini sai kan zo wa mace, za ka ji ya zo mata a matsayin mijin dare. To insha Allah yau za mu faɗa muku wane irin hanyoyin wannan aljanin yake bi. Aljani yakan zo wa mace cikin barci, ya dinga saduwa da ita cikin mafarki ta fuskar mijinta ko na wanda take jin kunya ko wanda bata sani ba ko ɗan uwanta ko siffar mace ‘yar uwarta. Sai na biyu, yakan zo mata a siffar mijinta yana saduwa da ita a zahiri ba a mafarki ba, amma kuma shaiɗan ne ba mijinta ba ne. Yakan zo wa mace tana kwance ta ji kamar ana saduwa da ita ba a mafarki ba, ita kuma ba idonta biyu ba. Na huɗu, wata macen takan kwanta ta yi barci ba wanda ya sadu da ita, amma idan ta farka sai ta wayi gari sai ta ga kamar wani ya sadu da ita, ma'ana ta ga alamun haka. To wannan shi ne ake kira mijin dare. To duk wacce ta ji irin wannan alamar za ta iya zuwa ta yi wa magabatanta bayani, su kuma sai su garzaya su je su neman mata maganin irin wannan matsalar. Domin babban matsala ce wacce in ba a magance ta ba za ta iya haifar da in aure ne ya mutu, in budurwa ce kuma auren ya gagara. Haka irin matsaloli irin suna faruwa haka ana ta kawo kes wajen malaman da suke yin aiki akan aljani sosai, suna gamuwa da irin wannan matsala. To lallai sai an tashi da gaske wajen magance irin wannan matsala, domin in tana ci gaba da girma za a iya samun matsala a rayuwar mutum. In mai aure ce sai kamar yadda na faɗa, auren yana iya mutuwa. In kuma ba ki da aure, to kuma sai auren naki ya samu tangarɗa, ma'ana ya kasance ba ki yi auren ba. Insha Allahu sai a garzaya wajen malamai managarta domin su ba da magani akan irin wannan matsalar. Allahu a'lamu, Allah ya sa mu dace. Mu dai namu mu faɗa muku irin waɗannan abubuwan da siffofinsa da suke faruwa domin a magance su. Mun gode sosai.